Yanke wani matashi a jihar Michigan ta Amurka hukuncin ɗaurin rai da rai ba tare da saki ba bayan samunsa da laifin harbe wasu ɗalibai huɗu a shekarar 2021. Ethan Crumbley na da shekara 15 a lokacin da ya yi harbin da wata ƙaramar bindiga wadda aka zargin cewa mahaifinsa ne ya bashi ita a lokacin bikin Kirsimetin shekarar. An zargi malaman makarantarsa da nuna halin ko in kula da halayyar yaron. Da yake jawabi kafin yanke hukuncin a kotun, Ethan Crumbley ya nemi afuwa akan abin da ya aikata. Koriya ta Kudu da Japan da kuma Amurka sun ce sun cimma matsaya akan hanyoyin da za su bi wajen magance dukkan wata barazana daga Koriya ta Arewa. Masu baiwa shugabannin ƙasashen uku shawara kan harkokin tsaro ne suka cimma matsayar bayan ganawa a Koriya ta Kudu. Sun ce za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa wajen daƙile duk wani shirin makaman nukiliya da kuma ƙawancen soji tsakanin Rasha da Koriya ta Arewan. Ana zargin Rasha da taimakawa Koriya ta Arewan wajen harba wani tauraron leƙen asirinta na farko a watan da ya gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa da BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Zimbabwe. A yau Asabar ne Zimbabwe din za ta gudanar da zaɓukan cike gurbi, amma ba tare da manyan 'yan adawa ba, yayin da shugaba Emmerson Mnangagwa ke ƙoƙarin tabbatar da ikonsa a ƙasar. Rikicin siyasa ya ƙara ƙamari ne tun bayan soke kujerun wasu 'yan majalisa daga jam'iyyar adawa ta Citizens Coalition for Change da wani ɗan siyasa ya yi bayan ikirarin cewa shi ne babban sakataren jam'iyyar. A makon nan ne kotu ta yanke hukuncin haramta dukkan 'yan takarar na jam'iyyar CCC tsayawa takara a zaɓen cike gurbin. Ga fasarar rahoton Will Ross.
'Yan Zimbabwe da dama sun ƙosa da mulkin jam'iyyar ZANU PF, musamman la'akari da yadda take tafiyar da harkokin tattalin arzikin ƙasar. Wasu na zargin jam'iyyar ta taka rawa wajen tilasta sake zaɓen a wasu mazaɓu inda ta yi rashin nasara, amma jam'iyyar adawa ta Citizen Coalition for Change na fuskantar rikicin cikin gida da ya fito da son kai ƙarara. Jam'iyyar shugaba Emmerson Mnangagwa ba ta da rinjaye dai a majalisar ƙasar. Kuma da zarar ta cimma burinta wanda take kan yi, akwai alamu ta sauya kundin tsarin mulki. Kuma ba abin mamaki ba ne idan aka bijiro da soke takaita wa'adin mulkin shugaban ƙasa. 'Yan Zimbabwe dai sun yi fatan samun sauyi bayan faduwar gwamnatin Robert Mugabe shekaru 6 da suka gabata. Amma akasin haka ake gani da kuma yadda 'yan adawa suka kasa haɗa kansu, wanda ke taimakawa jam'iyya mai mulki.
A gaida Awwal Ahmad yanzu kuma sai Najeriya. Inda rundunar sojin ruwan ƙasar ta ce ta kama wasu mutum 17 da take zargin su da hada-hadar ɗanyen mai ta jirgin ruwa a jihar Ondo. Sanarwar da mai magana da yawun rundunar sojin ruwa na Najeriya ta fitar ta ce sun kama waɗanda ake zargin ne a lokacin da suka yi yunƙurin fitar da ɗanyen man ta cikin jirgin ruwa. Ga Aisha Babangida da ƙarin bayani.
Rundunar sojin ruwa ta Najeriya dai ta ce ta kama mutanen su 17 ne a daidai lokacin da suke tsaka da ɗibar ɗanyen mai a wata rijiyar haƙar mai ta Ibesan, mai nisan kilomita 7 da gaɓar kogi a yankin ƙaramar hukumar Ileje a jihar Ondo. Sanarwar da kakakin rundunar Commodore Adedotun Olukayode ya fitar ta ce tsawon lokaci ɓata garin na satar ɗanyen mai a yankin, wanda bayan samun bayanan sirri suka ƙaddamar da sintirin don ganin sun kama masu aikata wannan muguwar ɗabi'a. Haka kuma sanarwar ta ce bincike da suka gudanar bayan kama jirgin ruwan da aka sato ɗanyen man a ciki sun gano tan 500 na ɗanyen man a cikinsa. Rundunar sojin ruwa ta Najeriya ta zargi kamfanin samar da tsaro na Tantita da hannu a haramtattun hanyoyin samar da ɗanyen mai da ke kusa da inda aka kama mutum 17 ɗin baya-bayan nan da ke ƙarƙashin kulawar kamfanin. Kamfanin na Tantita dai na daga cikin kamfanonin da gwamnatin Najeriya ta baiwa kwangilar tsare bututun mai ta ƙarƙashin kamfanin samar da man fetur na Najeriya NNPC da na zuba jari. Haka kuma ta ce bayan kama jirgin ruwan da ake satar ɗanyen man ne kamfanin tsaron na Tantita ya fara ƙorafe-ƙorafe da rundunar sojin ruwan ta bayyana shi da ƙeta. Sai dai kamfanin tsaron na Tantita ya musanta zargin, inda ya zargi rundunar sojin ruwa na Najeriya da hana jami'ansu da na sauran kamfanonin tsaro hawa jirgin don gudanar da bincike. A wata sanarwar da kamfanin ya fitar, ɗauke da sa hannun daraktan da ke kula da harkokin gudanarwa, Kaftin Waridi Iniso, ta bayyana zargin rundunar sojin saman da ba komai ba ne illa yunƙurin ɓata musu suna. Haka kuma sanarwar ta ce suna da wani bidiyo Da suka naɗi abin da ya faru tsakanin jami'ansu da na rundunar sojin sama, wanda kuma sun tura wa hukuma don ɗaukar mataki na gaba. Aisha Salisu Babangida, sashen Hausa na BBC a Abuja, Nigeria.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda hukumar ƙididdiga ta ƙasar wato NBS ta ce an samu karuwar shigo da magunguna daga ƙasashen waje zuwa Najeriya da kashi 68 cikin 100 a tsakanin watan Yuli zuwa Satumba shekarar da muke ciki. Hakan dai na ƙunshe ne cikin rahoton da hukumar ta NBS ta fitar a baya-bayan nan da ke cewa an samu ƙarin sama da naira biliyan 81 da aka kashe wajen shigo da magungunan. NBS ta ce daga ƙasar India aka fi shigo da magungunan. Ga Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
Hukumar bayar da ƙididdigar ta Najeriya ta NBS ɗin dai ta ce an samu karuwar shigo da magunguna da kashi 68 cikin 100 idan aka kwatanta da naira biliyan 48 da miliyan 74 da aka samu a zango na biyu na shekarar ta 2023. Haka kuma ta ce an samu ƙarin shigo da magunguna da kashi 27 cikin 100 daga naira biliyan 64 da miliyan 38 da aka samu a zango na biyu ne na shekarar da muke ciki. Rahoton hukumar ta NBS ɗin dai ya ce a zango na uku na wannan shekarar adadin magungunan da ake shigo da su ya yi ƙasa da 1.97 na dukkan kayan da ake shigo da su Najeriya, wanda kuma hakan ya yi ƙasa da kashi 1.12 cikin 100 na adadin magungunan da ake shigo da su ƙasar a zangon da ya gabata. Sai dai ya ƙaru da ƙasa da kashi 1.7 cikin 100 wanda ya daidai da zango na biyu na shekarar da ta gabata. Hukumar ta bayar da ƙididdigar Najeriya ta ce an fi shigo da magungunan ne daga ƙasashen Indiya da Amurka da China da Faransa da kuma Jamus. Haka kuma rahoton ya nuna cewar an shigo da magunguna daga Indiya da ya kai sama da naira biliyan 30, sai kuma Amurka da aka shigo da na sama da naira biliyan 15, sai kuma na sama da naira biliyan 9 daga China, da kuma na sama da naira biliyan 2 daga Faransa da biliyan 2 daga Jamus. Hukumar ta NBS dai na alakanta karuwar shigo da magunguna a zango na uku na 2023 kan faduwar darajar naira da ficewar kamfanin samar da magunguna na GlaxoSmithKline daga ƙasar. Kamfanin na GSK mallakar Birtaniya ya bar Najeriya ne sakamakon wasu ƙalubale da yake fuskanta na tafi da harkokin gudanarwa tare da tsadar tafi da harkokin kamfani a ƙasar da kuma cire tallafin man fetur. Haka zalika rahoton na NBS ya ce hakan baya rasa nasaba da yadda ake samun karuwar farashin magunguna a Najeriya da kashi 1,000 cikin 100. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, rahoton da ke fitowa daga jihar Kaduna na cewa ɗaruruwan jama'a ne ke ci gaba da tserewa daga garin Kidandan da ke karamar hukumar Giwa da ke jihar, sakamakon karuwar har-haren 'yan bindigar da suke ci gaba da kaiwa garin. Wasu daga cikin mazauna yankin sun ce maharan sun addabi garin na Kidandan, inda suke kashe kwa da wasu domin neman kuɗin fansa baya ga tsawwala wa jama'ar garin, musamman manoma, haraji. Zubairu Ahmad Kasarawa na da cigaban rahoton.
Baya ga har-haren babu kakkautawa da maharan ke kaiwa garin na Kidandan tsawon lokaci, a yanzu lamarin ya yi kamarin da ta kai ga jama'a na barin garin zuwa wasu wurare da ke da damar tsaro. Wani mazaunin garin da ya nemi a sake sunansa ya ce kwana 6 suka shafe kullum sai 'yan bindiga sun shiga garin.
Wallahi kullum mutanen nan sai sun shigo sun yi harbe-harbe.
A zaman da ta yi a wannan Alhamis a Abuja, kotun ta sanar cewa masu korafi a wannan shari'a da sunan gwamnatin Nijar game da matakan da ECOWAS ta ɗauka bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli ba su da hurumin shigar da ƙara a gabanta, kasancewar sun hau karaga ne ta hanyar da ta saba wa doka. Saboda haka kotun ta kori wannan ƙara. Jami'in kula da harkokin sadarwa a fadar Firaministan Nijar, Ibrahim Hamidu, ya ce dama sun san za a rina, a bisa la'akari da yadda dalilan siyasa suka rinjayi sha'anin doka a lamuran kotun.
Babu mamaki wannan sakamako da kotun na ECOWAS ta ba da, tunda siyasa ce ake. Siyasa ta rushe haɗin kan jama'a. Ita wannan kotu ba ta da hanya ta ce ai wanga gungu ko wanga gungu shi ya kamata ya yi jagorancin wagga ƙasa ko wagga ƙasa. Wane ne shugaban ƙasa? Wannan ba aikinta ne ba ne ba. Cikin ƙa'idodinta ba ta da ƙa'ida ta ce wanga shi ne ya kamata ya yi shugabancin ƙasa, wannan na yarda da shi shine shugaban ƙasa, wannan ba yarda da shi ba shine shugaban ƙasa. Ba ta da wannan inci wannan kotu.
Kotun ta kuma kori wata ƙarar ta daban da wasu kamfanoni da masana'antun Nijar suka shigar kan jerin takunkumin ECOWAS. Tana mai cewa ba wani bambanci tsakanin nasu ƙorafin da wanda hukumomin Nijar suka gabatar, saboda haka layinsu ɗaya a idanun doka. A ra'ayin wani ɗan fafutuka na ƙungiyar MPCR Ibrahim Namaiwa, ba a yi la'akari da wahalhalun al'umma ba wajen yanke wannan hukunci.
Ana nuna nan ga cewa kama kenan dukkanmu al'ummar Niger, matsalolinmu da muke ga fuskanta, dukkanmu ba mu isa ba ma ne, mu ba mu kai ba inda za mu iya mu kai kukanmu a kotu, kuma alƙalai na kotun ECOWAS su karɓi ƙaranmu, su kalli abin da idon rahama, kuma su bincika, su ɗauki matakai wanda ya kamata su yi. Sun nuna muna al'ummar Niger bata isa ba ta kawo kukanta a kotun ECOWAS.
Dama da ya masana sun ayyana cewa hanyar diflomasiya ita ce hanya mafi a'ala wajen warware wannan dambarwa, domin idan aka nazarci yarjejeniyoyin da ƙasashen yammacin Afirka suka saka wa hannu, za a iya gane cewa abi ta hanyar shari'a mataki ne mai cike da sarƙaƙiya. Ɗarajin kare demokuraɗiyya jigo a gamayyar DCTR Lawal Sallau Tsayyabu na da irin wannan tunani.
Ita ce hanya wadda ba ta da gargada. Idan saboda aka ce abu hanya ta takardun shari'a, to takardun shari'a ka san ƙasanmu ta sa hannu, ƙasashe sun sa hannu, da wuya abu hanya ta shari'a kuma a karanto abin wanda muke son shi. Abin da muke so shine abu hanya ta diplomasiya a warware rikicin da ke da kwai, ƙasarmu ta Nijar ta dawo da martabata ta da cikin ƙawancenta na ƙasashe na ECOWAS.
A ranar 30 ga watan Yulin 2023 ne taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar CEDEAO da ya gudana a Abuja ya yanke shawarar kakaba jerin takunkumi kan Nijar a sanadiyar juyin mulkin da soja suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum, matakin da ya matuƙar shafi rayuwar al'umma. Mafari kenan hukumomin mulkin soja suka nufi kotun ECOWAS domin an karar da ita rashin halaccin wannan mataki. Sule Mumuni Barma.